Wannan bawan Allah ya koca hukuncin cin kajin da abincinsu ake niƙawa da ƙasusuwan da wasu abubuwan ba tabbatar da ko halal ne ko haram ne, ana haɗa a niƙa sai a mai da shi abincin kaji, da kuma kifayen da ake kiwon su a gida ana jefa musu matattun kaji su ci. To ko ya halatta mutum musulmi ya ci irin waɗannan?
To ka'ida dai in ka shakka kaza ta ci wani abu haram, za ka riƙe ka tsare ta kwana 3, bayan haka sai ka yanka ka ci ba komai. Wato wannan ita ce ka'ida, domin kaza in dai baka ajiye ta wuri guda ba, to tana cin abubuwa da dama. Ko haka ma. To kuma ana yanka ana ci. Saboda haka aka sawwaƙe, idan dai ka yi shakkanta sai ka tsarkake da kwana 3. Ta zauna kwana 3 sai ka yanka ta ka yi amfani da ita. Amma kuma wanda ana renon su ana tara su wuri guda, haramun ne ka ɗauki abin da bai halal ba ka ba su. Kai musulmi bai kamata ka ciyar da su abin da Allah ya haramta ba. In kuma ka yi kuskure ka yi haka, to lalle waɗannan kajinka ba za a ci ba.